Biki wan shagali. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wajen Mother's Day, wanda muka zo taya ɗaya daga cikin fans ɗin Salinga TV, wato Hajiya Bilkisu Baffa, Vice Chairman Salinga TV fans. Mun zo taya ta murna aurar da yarinyarta Malama Zubaida a insha Allah, wanda za a ɗaura auren su insha Allah gobe tare da Malam Isa. Insha Allahu za mu kawo muku abubuwan da zai faru ko kuma da zai gudana a cikin wannan fili tare da abokiyar aiki na Rukayya Mas'ud.
Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, amarya da ango ita kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
Da ma sun bar sa face mask.
Jifan yara, yanzu amarya za ta shigo. Duk wannan taron kun yi ta saboda ita ne, dan ita ce sarauniyar mu yau ta yau. To ina mata fatan alkhairi. Hajiya Bilkisu tana muku barka da zuwa. Allah ya mai da kowa gida lafiya, amma a bi loma a hankali. Ina fata da bare bari a nan wajen mu ga irin tasu lomomin da su.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan taro na Mother's Day. Ina fatan kowa na cikin farin ciki dangane da wannan biki na amarya Zubaida da angonta Malam Isa. Allah ya sa kuma ɗaura a sa'a, amin summa amin.
Allah ya sa ta watsa taro lafiya. Malama Rukayya, na fahimci cewa mun zo tare da crew ɗinmu, dawa da waye ne a ciki?
Eh, ga Maryam nan, wato Maryam Umar tare da Malam Abdulrashid, shine mai mana cameraman.
To, Malama Maryam.
Bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Kamar yadda kuke gani dai, ga dai wuri yayi wuri kuma komai dai ya wakana.
Na'am.
Saboda haka dan Allah bana so ku missing din wannan abu.
Gaskiya.
Ku biyo mu sannan a hankali cikin wannan filin taro don ku ga me zai wakana a cikin filin nan.
Salamu alaikum jama'a, yau dai ga mu a wajen ranar iyaye wadda wata daga cikin fans ɗin Salinga TV ta gayyace mu. Muka zo za mu nuna goyon bayanmu da farin cikinmu a wannan rana.
To kamar yadda muke gani jama'a, jama'a yayi jama'a, taro yayi taro, ga muna a Ƙauna Garden domin taya 'yar uwa abokiyar hulɗa murna da farin cikin ɗaurin auren ɗiyarta, wato amarya Malama Zubaida da angonta Malam Isa.
To jama'a, ku biyo mu.
DJ, yawa ga wayanda ake jira nan sun shigo, ko kuma in ce ga su nan yanzu nan za su shigo. Da Allah jama'a, ku tarbo mana su. DJ, ka nemo mana waƙa wacce za ta entertainment ɗinsu a wajen shigowa. Ajiya, bismillah.
DJ, are you ready? DJ.
Masu kallo da saurare, kamar yadda kuka gani, uwar amarya ta riga ta iso, yanzu za su shigo insha Allahu tare da ayarinta.
Barka da shigowa uwar amarya. Barka ki lafiya uwar amarya.
Tsantsan soyayyar ki duba kaina ya sauka.
Kai na mallaka wa komai ban yi ma iyaka.
Kin yi min naɗin sarauta kar ki saka ni hauka.
Komai na faɗi ka zarta kan gona ba shakka.
Daga hannun ki mu roka, Allah sa mana albarka.
Sarki Allah ka amsa a gare ka muke godewa.
Gaskiya ce gata, ke ma zo furta naki ne a tare.
To jama'a, taro ya Gashi na za mu tari amaryarmu, wato amarya Zubaida. Ga ta nan fa jama'a, ga ta nan fa, amarya yan lele, amarya yan gaban goshi. To masha Allah, ga amarya nan zuwa fa, ga amarya na zuwa, ga amarya na zuwa. Masha Allah, masha Allah.
Alhaji Isa, takawar ki lafiya amarya. Yau sarauta ta ki ci amarya, takon ki lafiya. Hajiya Zubaida da angonta Alhaji Isa, takawar ku lafiya ne.
Masu ɗaukar waya da Allah ku danna gaba da
Amarya, amarya ta ce ta zauna, lokaci na ƙurewa, akwai lokacin da za a yi girki. Wasu su zo su zauna. Kuma amarya da ango su zo su zauna, yamma tana yi.
Ango, bismillah, ku taho. Ba lokaci, yamma na yi. Yamma na yi.
Sarki da sarauniya ku ba su lokaci su zauna, yamma tana yi. Takawar ki lafiya Zubaida. Takawar ki lafiya da Malam Isa. Takawar ki lafiya amarya Zubaida, yau ke ce sarauniyar mu kuma gaba ɗaya. Takawar ki lafiya amarya da ango. Sarauniyar mu ta yau kenan Zubaida da Alhaji Isa. Zaunawar ki lafiya. Sarauniyar mu ta yau Zubaida.
To ai wannan magana da ka faɗa kana bin bashi za ta yi linking da wata magana da na ji an faɗa a baya, zan haɗa in ba da amsa. Hajiya Ramatu, in ci gaba da faɗawa ko kina da naki ɗin da kima? To Fatima Abubakar, maman Walid, ke ma muna miki barka da zuwa da fatan kin shigo gurin nan lafiya. Mai gayya mai aiki. Bango majingina.
Just 3 minutes. Ko 1.
Hajiya Asabe.
Assalamu alaikum Hajiya.
Alaikum salam.
Hajiya Bilkisu, mai Hajiya Bilkisu Baffa. Yau kuma gashi cikin ranaku na farin ciki ne gare ki a yayin da yau ake yin Mother's Day, wato ranar iyaye. To me za ki ce akan wannan rana tare da fatan ki na alheri ga amarya da bakin da suka zo?
To ba abin da zan ce sai dai in ce ma Allah alhamdulillah. Alhamdulillah, ina ma kowa barka da zuwa. Na gode, na gode. Duk wanda ya biyo hanya ya zo, na kusa da na nesa, Allah ya sa a koma gida lafiya. Na gode sosai, ba zan ma iya godiya ba, na ce ma Allah na gode.
Masha Allah, muna fata Allah ya tabbatar da alkhairi.
Hajiya, a matsayinki na uwar amarya, Yau rana ce ta farin ciki. Me zaki ce game da haka?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi ma Allah godiya, muna godiya, muna godiya. Mun yi ma Allah godiya. Gaskiya farin ciki da muke ciki ba za mu iya kwatantawa ba, saboda kawai abin da ya kamata mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya zaunar da ango lafiya da amaryarsa. Allah ya ma auren albarka. Allah ya sa a ce gwanda da aka yi. Ta je ta yi haƙuri zaman gidan miji, shi kuma ya riƙe mana amana dan Allah. Ya girfe be soko, be soko, be soko, a riƙe mana yarinya dan Allah. Mun gode, mun gode, mun gode.
Jama'a da dama sun zo daga garuruwa masu nisa, wasu daga Kano, Katsina. To wani fata zaki a gare su?
Alhamdulillah, gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi. Mutumin da ya taso daga wani gari a wannan harkar na rashin tsaro ya taso, kuma yawancin su ma hanyar da suka zo wallahi ana abun rashin tsaron nan, amma saboda ƙauna da soyayya da zaman tare suka zo suka halarci wannan bikin. Ba abin da za mu ce musu sai dai mun gode. Allah saka musu da alheri, Allah ya bar tare, kuma Allah ya kai su gidajensu lafiya, su tarar da iyalinsu lafiya. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah saka da alheri.
To Allah sanya alkhairi.
Amin ya Allah.
A matsayin ka na babban bako wanda kai tattaki kafa da kafa tun daga uwa gari mai nisa Kano ka zo wannan biki, me za ka ce game da wannan biki?
To, na farko dai zan ce to hadisu bi ni'matullahi shukran, saboda wannan ni'ima ce Allah ya wa bayan shi. Ko dai ba komai ma ce Allah mun gode ma Allah, mun gode Allah, mun gode. Kuma rayuwa abu uku ne: ranar da ka zo duniya, da ranar da kuma ka samu kanka a yanayi irin wannan, da ranar da za ka koma. So wannan mun zo mu taya yarmu, yar uwanmu farin ciki na ganin kanta a wannan mataki. Wannan shine ƙwarai da gaske, domin yanzu ne za a je a yi zama na zahiri a fuskanci gaskiya. To dole ne sai an zama masu amana da kuma haƙuri da juna. Wannan shine a taƙaice.
To mun gode sosai.
Ina godiya.
To Gazale, a matsayinka na babban bako a wannan biki na amarya Malama Zubaida, kamar yadda ka taso kafa da kafa tun daga gari mai nisa ka zo wannan biki domin taya uwar amarya farin cikin wannan biki, me za ka ce game da haka?
Zan dan miki gyara, bako ne ba babban bako. Eh, babban bako ne ni.
Okay, bako.
Eh, bako ne ba babban bako.
To bako.
Alhamdulillah, a ita rayuwa dama kowace uwa ko kuma ce kowane iyaye abinda suke buƙatar gani shine a ce yau ga ranar da suka aurar da yarsu, ba ma kamar ya mace. So a gaskiya ba ƙaramin abun farin ciki ba ne a ce yau uwa ta samu kanta a aurar da diyarta wanda ta rene ta tun daga ranar da ta haife ta har zuwa wannan lokaci. Fatan da zan yi mata ne kawai shine Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure da aka yi. Allah ya sa abokan zama ne, Allah ya sa abokan arzikin juna ne. Allah ya hada su a gidan aljanna kamar yadda muka zo nan, kuma baki dai Allah ya hada mu su a gidan aljanna. Allah ya sanya albarka a cikin.
To Allah ya mai ku gida lafiya.
Amin, mun gode.
To malam, a matsayinka na abokin ango, ko in ce babban abokin ango, na san kana cikin farin ciki. To me zaka ce game da haka?
Abin da zan ce shine a Isa abokina ne, saboda haka ina masa fatan alheri da wannan aure da za a ɗaura gobe. Ina musu fatan alheri, ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa a tsawon rayuwarsu. Allah kuma ya kawo zuri'a ɗayi ba. Mun gode, mun gode. Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin, amin, gode.
Sunana Sa'adatu. Me matsayinki a wajen amaryar nan?
Matsayi na ta amarya kuma yar uwarta.
Masha Allah, to wani fatan alkhairi zaki mata?
To, ina mata fatan alkhairi, Allah ya sa wannan aure har abada, mutuwa ne zai raba. Allah ya ba su zuriya ɗaya ba.
Masha Allah, mun gode.